To idan ɗan wuta ya nemi agaji game da abin da yake buƙata na abin da zai sha ko ya ci, to sai a kawo mishi wannan ruwa, sai a kawo mishi wannan ruwa. Amma 'yan aljanna za su gaya musu Allah ya haramta waɗannan abincin aljanna ma waɗanda suka kafirce ma Allah, ma waɗanda suka juya baya ma Allah. E ɓangaren abinci kuma akwai zakkum. E wata bishiya ce ita a jahannama take tsirowa. Ita itaciyar bayan ta tsiro sai da Allah ya tsine mata albarka. E a zalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum.
أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Fa innahum la'akiluna minha.
إنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim.
إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Thumma inna marji'ahum la ila al-jahim.
إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Bayan Allah ya yi bayanin 'yan aljanna da ni'imomin da za su samu a gidan aljanna a suratul Safat, sai ya ce a zalika khairun nuzulan am shajaratu zakum. Allah ya ce yanzu wannan liyafar ita ce mafi alkhairi ko kuma a je a bawa mutum itaciyar zakum ya ci? Inna ja'alnaha fitnatan lizzalimin. Allah ya ce itaciyar zakum mun sanya ta ta zan fitina ga azzalumai. Ba abin da zai addabe su ya ɗaga musu hankali ya mamaye su, Allah ce irin itaciyar zakum. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wata itaciya ce da take tsurowa daga asalin ƙasan jahannama. Kai duk bala'in jahannama bishiyar takan tsiro ta yi 'ya'ya. Ita ce wa shajaratul mal'unatu fil Qur'an. Allah ya tsine mata albarka. Aka ce wannan abincin mutum ne. Abinda zaka dinga dubawa kenan. Idan babu lissafi, shine ma'anan hisabi. Sayyidina Umar ya ce hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi. Wato ka lura duk abin da zaka jewa na rayuwar duniya ko na sabon Allah, duk daɗinsa ka haɗa shi da irin wannan fitinan. In kai mai hankali ne zaka ma kanka faɗa. Waɗannan abubuwa da gaske ne, ba maganan wasa ba ne. Da gaske ne za su faru, da gaske ne za su faru. Haɗawa da ka yi, ka ga yanzu a kan abu kaza ya kamata ka tari kasadar kaza. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wannan bishiyan tana fitowa ne daga tsakiyar jahim. Al'uha, ‘'ya'yanta, ka annahu ru'usu shayatin. Allah ce kamar kan shedanu yake. Kaga ai ba sauƙi. Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha fa mali'una minha albutun. Allah ya ce in wuta za su ci wannan itaciyan su cika cikinsu da ita. Thumma inna lahum alayha la shauban min hamim. Sannan suna da wani surki, wani haɗi kala-kala na ruwa irin na wuta da za a haɗa musu.